Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, za mu iya cewa dara ta ci gida. A karon farko tun da duk da irin koren ganye da ake yi ta shiri tsakanin Baffa Hotoro da malaminsa Sa'idu Mai Kwano da Dr. Idris Dutsen Tanshi. A wannan karo dangantaka kuma ta ɗan yi tsami. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya baje su Baffa Hotoro, ya yi musu wankin babban bargo a kan maganganun da Baffa Hotoro da malaminsa Sa'idu Mai Kwano suka fito suka yi na cewa a dinga yi wa shugabanni biyayya, kada a dinga fitowa kan mambari ko cikin mutane social media ana caccakar shugabanni akan wasu abubuwa da ake zargin suna yi wanda bai dace ba da sauransu. Dr. Idris wannan ba ta mai daɗi ba, ya fito ya ƙalubalance su, ya wanke shi tsaf, inda ya tabbatar wa da duniya cewa ba zai yiwu shugabanni ana mulkin demokuraɗiyya suna zaluntar mutane ba a aiwatar da abubuwa daidai a ce wai za a yi musu biyayya ba. Dr. Idris ya yi ragargaza sosai inda ya caccaki shugaba Muhammadu Buhari, kuma tsohon shugaban ƙasa kenan, sannan ya caccaki gwamnatin Bola Tinubu da gwamnatin Ƙauran Bauchi ta gwamnan jihar Bauchi akan wasu abubuwa da suke faruwa, inda ya taɓa ma ɓangaren satar yaran 'yan arewa da inyamurai suke yi, ya ba da hujja da wannan, da kuma irin tsananin rayuwa da ake fama da ita a Najeriya da sauran batutuwa, inda ya rufe da cewa a irin wannan halin da ake ciki za a ce wai a yi wa shugabanni biyayya, kada a fito kan mambari a faɗi abin da yake faruwa da sauransu. Amma dai ku kasance da mu a tashan nan ta Tazkiya TV don jin ragargazar dai da Dr. Idris ya yi. A yi sauraro lafiya.
To in ka saba on air da mu dawo mu faɗa. On air gar da gar. Kuma wannan ce aqida mu muke fata mu mutu haɗu da Allah da ita. Mu ba mu keɓance wa'azi sai wa talakawa ba, kowa da mu masa. Duk wani azzalumi. Addinu an-nasiha qulna liman lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li menene aimatul muslimin, aimatul muslimin wa ammati aimatul muslimin. Sadaka ne ya kamata kowa ya san matsayinsa. Yawa, ni ba na ɓoye aƙida ta ma kowa. In za ka tafi da ni, ka san inda ka tafi da ni. Yawa, ka san matsayina, san naka, ka san ina muka daidaita, ina muka saba. Amma kar ka zole ni, ko ba gane, kar ka zole ni. Rike fahimtan ka, riƙe tawa. In mun daidaita kan 9, alhamdulillah. In mun daidaita kan 90, mun saba 10, alhamdulillah. Wannan shine. An fahimci wannan?
Ɗauka cewa tun da su ra'ayin cewa a keɓanta suke. Za mu ɗauka su ma suna keɓanta shugabanni kenan ko?
Eh.
To me ya amfana? Su ne da zalunci?
Oho.
Idan sun keɓanta sun ba su nasiha, su ne da zaluncin da suke.
Ah, to cewa ma ne ba su keɓanta da su yayi amfani mu gani a ƙasa.
Sai a yi ce amfani, in dai zuwa bara sun taɓa yi kenan ko su
Yawwa. Idan baka keɓanta su yi amfani ba, to mu faɗan da muke a fili yana amfani. Me amfaninsa? Muna wayar da talakawa can ku gane wannan azzalumi ne, kada ya tsaya ku sake zaɓensa. Ya yi amfani ko bai yi ba? Kai da kake banta da shi, gaya mana mai amfanar. Ai annasiha ana yin ta ne da tsammanin ta yi amfani, ko ba ka ba ne? Zalunci ƙara ma suke yi, mutane suke sata ma hada ta bid'a, su saci abin da ba su iya ci ba, su kai ƙasan waje su ajiye. Nan wannan bayan Allah ta aiki a EFCC ɗin nan, Farida Waziri, ta ce ya kamata 'yan siyasar Najeriya, tana ba da shawara duk wanda zai fito takara a kai shi psychiatric, a ƙauna kwakwalwarsa, a gashin yana da cikakken hankali har ta tsaya zaɓe. Me dalilin ta? Ta ce ɗan Najeriya ne fa zai ta ya je Amerika ya sayi fili, ya saci kuɗi, ya je ya yi gida na miliyoyin daloli, ba kuma dai zauna a ciki ba. Wannan gidan ana biyan mai gadi, Ana biyan mai bayan fulawa, ana biyan kuɗin lantarki, ana biyan kuɗin haraji, ko baka gane ba ne? Kuma ba zai je Amerika ba sai shekara, kuma shekara ma in ya je a hotel zai zauna. Dala wani yana da hankali? Yana da hankali? To abin da suke yi ba kenan 'yan Najeriya. Kuma mai wannan ne wai kace a keɓanta da shi, a keɓanta shi a gaya masa wace uwar, a ce masa me? Wai a gaya masa me? A ce masa ka ji tsoron Allah? Eh? Ga talakawa suna mutuwa da yunwa, wani bai cin abinci sau uku, ka yi sata hada ta bidi'a, ka je waje ka ajiye. To in za ka gan shi ba wahala, sai ka je sau 10 baka gan shi ba. In kai wasa ma jami'ansa masu koro ka.
Akwai malaman da aka kulle su a hotel, aka gudun su shiga ɗakin saboda sun je suna faɗan gaskiya, aka shiga tsakanin
Aka shiga tsakaninsu, aka kulle su.
Aka bi ba da aka hana su.
Aka hana su shiga waje inda shiga hotel ɗin da yake.
Da suke ciki.
Allahu musta'an. Bismillah, bismillah mana.
Allah ya gata malam.
Eh.
Saƙon da wannan majalis, wannan karantarwa da kake yi yana amfani, wannan labarai ne masu ƙarfafa gwiwa.
Eh.
Kuma mutane suna fahimta.
Ana fahimta, fa ba fahimta kan kuma alhamdulillah ai.
Domin karantar wannan hutuba da kai da wannan sati shi kaɗai ya sa gwamnatocin jihar nan da kuma sauran duniya, Najeriya ma duk ana ta magana akan maganar satan yaran nan.
Wallahi bari in gaya maka, ji dan uwa, akwai wani babban ɗan siyasa, ba dan faɗi sunansa ba, wallahi ya kira ni kusan kamar yayi kuka, ya ce mala Allah ya sa maka albarka. Ya ce yanzu ai na tura masa abu, ya ce yanzu abin da ake kenan yanzu ‘ya'yanmu ake sata. Kai, ina yaron nan yake ne bai zo ba ne kan ne wanda aka kama shi ɗazu, David. Kai, wallahi na ga abin tausayi, abin mamaki yau ɗin nan. Kun san wani yaro ne nan Bafilata ne, aka sace shi tun yana ɗan yaro, bai wuce shekara 5 ba ko 6, aka tafi da shi Lagos, aka je aka karantar da shi Bible, aka sa masa ƙiyayyen musulunci da musulmai. Gashi yanzu wato ka je da iyayensa ma suka gane shi zaka sha mamaki. A nan Bauchi yana nan yanzu, yana nan, dan Bauchi ne, dan Bauchi ne, Bafilata ne, sak aka sace shi aka kai shi Lagos, ya girma ya komai. Wallahi in ka ji ya ce abin da ake koya musu na ƙin musulunci, ya ce daga cikin abin da ake koya musu, kusan turanci ma yake ta ji, ya ce kusan abin da ake koya musu shine sai a nuna mu cewa wani hoton wani malami ne suka ɗauka na musulunci ake sakawa, sai a nuna cewa wai idan mutum ya ridda a kashe shi. Ya nuna mace ta kun gani ko? Kun ga muguntarsu ko? Baka da 'yancin canja addini, in ka canja su kashe ka. Ya ce sai a sake koya musu cewan sai a sa a kawo inda aka sa bom a wurare da aka yi yaƙe-yaƙe, sai a zo a nuna da bom ɗin ya tashi a bidiyo, sai a ce kun ga abin da musulmi suke yi, haka addinin sai koya musu. Za ku so addini mai kashe mutane? Ba ma so. Shikenan, da haka ake koya musu ƙin musulunci. Kowa yakan taso da ƙin musulunci da musulmai. To shi yanzu wannan an canja masa yarensa, an canja masa addininsa. Nan wato zai zo nan da ku ganshi, zai zo da ku ganshi, zai zo da ku ganshi, Bafilatani da ku ganshi, Allah da ku ganshi. Yanzu ne ma ma'aifiyarsa take koya masa karatu. Ma'aifiyarsa tana nan Bauchi ba, yana yaro aka sace shi, yanzu take koya masa karatun Qur'ani. An sake haɗa su, an sake haɗa su. Kuma ya fito waje ne fa yana kuka kawai, wannan yamuran ta ɗauke shi sai Lagos. To a waƙa yanzu yau jiya ɗin nan aka turo mu wani bidiyo na wata yarinya a nan Bauchi, aka ɗauke ta tun tana jaririya, har yanzu an rasa ma'aifanta. Ana cigiya cewa wanda ya san cewa yarsa jaririya an sace ta ranar da ta aihu, to ya je ya yi bayani a haɗa su. Yanzu yarinya ta kai shekara 7, ga ta nan, ga shi na wayata, ga ta nan.
A rediyo ma an faɗa ko kuma a nan Bauchi aka ɗauke ta. Kuma wannan fa da aka gano kenan, kasan ɗaruruka nawa ne ba a gano su ba, wasu ma an kashe su, wasu an bautar da su, wasu an saye su, wasu an yi tsafi da su.
A labarai suke mutum 600 ne.
600 wanda aka tafi da su, kaji 600. Kuma za a je wasu a kashe su, wasu a canja musu addini su zama abokan gabanmu. Eh, sarakuna sun ƙi su tsaya su yi mitin su sa a jalayi, ba ruwansu. Gwamnonin arewa sun ƙi su yi mitin a jalayi, ba ruwansu. Tunda 'ya'yansu ba a satansu. Ya da kai ka saci ɗan gwamna? Ko ba a garkabe, ga sojoji, ga 'yan sanda, in makaranta da kai su ma jami'an tsaro, ko a kai su waje. 'Ya'yan da ɗauka da nawa da naka ayyuhan nasu, ko ba shi ba ne? To waɗannan shugabanni ne wani yake cewa wai ku je ku same su wai a gefe kuma su sai waɗannan shugabanni wanda ba san haƙƙin ku ba. Kullum sai annabi ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Eh, annabi ya ce ayi haƙuri. Sallama ya sai da addu'a ma ya ce shugaban da ya tausaya wa mutane Allah ya tausaya masa, wanda ya matsa wa mutane Allah ya matsa masa. Ko ba ka ba ne? Kai, akwai hadisi da mala yake cewa inna ma akhafu alaikum a'immata almudillin, inna ma akhafu alaikum al'a'immata almudillin. Mana ce abin da nake muku ji tsoro shugabanni mabarnata. Hadisi ne ingantacce. Muna ce abin da yake ji mana tsoro a baya shugabanni mabarnata, al'a'immata almudillin, kuma yanzu ne halin da ake ciki. To yanzu ka zo ka ce shugabanni mabarnata, sai a ce ai ka soki shugabanni ne akan mimbari, ka soke su, kamar kana ce a musu tawaye ne. To mun faɗa musu tawaye, in ce shi kake so ka ji, mun faɗa. Dan Fodiyo ya musu tawaye, Muhammad Abdullahi ya musu tawaye, muna da salaf. Sai yaya? Allahul musta'an. Bismillah malam. Wa alaikum assalam. Amin, amin.
Ni maganganu guda biyu ne malam nake da shi.
Eh, bismillah.
Na farko, a faɗa mana inda daga ran da aka kafa demokuraɗiyya a Najeriya inda haƙuri ɗan ƙwadago ya sa gwamnati ta ji tausayin su ta ƙara musu abin da suke so.
Ato.
Sun fito sun yi zanga-zanga ba ko sun yi yajin aiki.
Ato. Ato.
Abu na biyu,
Kana ga yanzu ƙasar nan ta kai makamai da ya faɗa ne, hatta ƙarin albashi gwamnati ba ta yi ba sai ma'aikata sun yi zanga-zanga, ko ba ka ba ne? Ko sun yi yajin aiki, ko ba ka ba ne? Abin ba demokuraɗiyyar ne fa ta haifar fa shine mutanen gaba ɗaya tsarin musulunci da kake so ka kawo musu ba ruwansu da shi, ba su san shi ba, bai dame su ba, ba shi ne ba sa son su ba. Su abin da suka sani demokuraɗiyya. To tunda demokuraɗiyya suka sani, ba ya yi demokuraɗiyyan ba? Radda aka zo magana musulunci, a yi musuluncin in haka ne? Albashi kai, ina minimum wage ɗin nan, mafi ƙarancin albashi da aka ce 30,000, har yanzu akwai gwamnonin da ba su ɗabbaka shi ba. 30,000, 30,000 yanzu akwai da ba su ɗabbaka ba. Wadda buhun masara yanzu 60,000 ne, to albashinka bai kai 30,000 ba, an ce kuma kai shiru. Eh, wata jiha 7,500, Sokoto, Zamfara, albashin mafi karanci kaji 7,000, a baka 7,000 malam, 7,000. Kuma za a aiko biliyoyi daga Abuja duk wata. Eh, a mu irin wannan manhajin mu ba ma tafiya da shi. Dan ni na san musulunci ba zalunci yake yi ba. Ah, kun tuna wannan aya? Inna Allaha la yuhibbul menene? Jahara bisu'i min alqawli illa man zulim, illa man zulim. Allah bai so ka bayyana mummunan magana a jita a fili sai wanda aka zalunce shi. Haka ne? To an zalunce mu, kuma za mu yi magana. An zalunce mu, illa man zulim, istisna'i ne. An zalunce ko ba zalunce mu ba? Wala an zalunce mu, an zalunce mu. To muna da haƙƙin mu yi magana. Yawwa, yawwa.
Muna da haƙƙin mu yi magana, kuma dole mu yi addu'a a kansu, tunda manzo Allah ma ya yi addu'a a kansu. Yayi ko bai yi ba? Na'am. To, karisa. A Germany an ƙara kuɗin gas ne na tractor. Total lockdown. To kuma demokradiyyar tasu kenan, ko ba ita bace? Kuma su suka zaɓo ta shugabanni, ko ba suka ɗauko ta ba? Lokacin da shugabanni suka ɗauko wannan mushe ɗin, demokradiyya mushe mai warin, kai ka sani? Kana da ra'ayi? To su suka ɗauko ta, ta zo ta buwayi ƙasa, ta hana tsarin musulunci, ta hana tsarin addini, ta kawo su kan mulki, kuma duk an shiru. Ta ba talaka kuma izinin menene magana, opposition. Har party ma aka samu cewa menene opposition, multi-parties, multi-parties, ko ba gaba ne? Kai da Allah, wannan rashin shara da Allah, ko bashi da Allah, wannan ra'ayi na kauyanci da Allah, mun wuce shi da Allah, karanci kauyanci da Allah. Wanda ba kauye ma ya zuwa waye dai zuwa da wannan magana, yana abi shugabanni, shugabanni, shugabanni. Kana bata wa kanka lokaci. Shi talaka yana fama da abin da zai ci, ana gada mai shi abi shugaba, abi shugaba, wani shugaban? Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Na'am.
Suke cewa wai idan ba mutum ba bani Isra'ila ba ne addinin Nasara, kamar shi ba za mu hukunta ahlul kitab ba. Ba za su da hadisin Waraqatu bin Nawfal wanda har Nana ta take cewa faqad tanassara bil jahil. Kuma yana rubuta littafin
Da Taura bil Ibrahimiyya.
Kuma gashi shi ba an masa hukuncin ahlul kitab.
Hato. Daliloli kan ga suna Usman bin Affan bai aure bai Yahudiya ba, Usman ya aure bai Yahudiya, sai ya kuma to na ce maka wannan magana in dai mai ya san da ita, in dai mai karatu ne ya san da ita. Yawa, kamar dawon Annabi Isa ne, duk mai karatu ya san da ita, ko ba ka bane? Amma nan Sunusi Gumbi bai zo ya ƙoƙari ya karkatar da ra'ayin Abubakar Gumi akai bane, ya batar da shi akai, aka dinga masa siya daga Saudiya har ta leta aiko masa cewa wannan manhajin da yake kware ɗauka ya saba ma na Ahlus Sunna. Ahlus Sunna sun yadda Annabi Isa zai dawo a ƙarshe, da hadisai ingantattu kuma cikin Buhari da Muslim, ba wani wanda zai zo da hankalin ra'ayin sai karkatar da mutane. Wai in ya dawo da wani shari'a zai yi? Ha, baka sani ba? Baka san da shari'a da yi ba? Shubuhat.
Ko da wani annabi ne zai same shi lokacin da ya samu ta daga al'ummar ne.
Alaikum salam. Yayi shugaban izalan gargajiya na Jos.
Duk yadda aka yi, ina ga bai karanci history of education ba, tun da a Najeriya a civilization muna da two types of history of education. Akwai Islamic education, akwai Western.
Akwai Western education, eh.
Western education, ainihin dalilin introducing ɗinta a kudancin ƙasar nan ba wai purposely saboda colonialism ba ne, sai don saboda evangelism, a yada Ainihi daga Ingila aka zo aka yi.
A yada addinin Kirista. A wannan ko ya san wanda kan tarihi ya san wannan, ya san wannan, haka ne mana. A na'am, wani to shi to ba bisun akan abin oil subsidy, rangwame da adalci, aka sai masa 150 an cuce shi. Ah to, ai tsohon shugaban kasa ma kafin yawo ya faɗi haka. Ai tsohon shugaban kasa ma faɗi haka. Eh.
Shi ce bai kamata wuce naira.
Ya ce bai kamata ma wuce naira 50 ba, haka ya faɗa. To kenan yanzu a wannan lokacin da ya bari tsaya da yake kamfe shi Buhari ya ce in naira fetur in liters ya wuce naira 50 an zalunce shi. To kenan lokacin da ya hau shi kuma ya kai har wajen 200 da wani abu kafin ya sauka. Lokacin kenan idan aka tuna masa da wannan, aka gaya masa kenan, wato an masa tawaye kenan ko? An masa tawaye kenan ko? Kuma shi bara da bakinsa, kai taliya wannan ya daga ta nawa ce in ta wuce naira 60 an zalunce, ta zo ta zama 200, 300 kenan. Aka zo aka ce masa, aka tuna masa, aka yi masa inkari kenan, masa tawaye ko kenan ko sai a ja baki ai shuru, ai gom.
Nan duka mutane.
A satin nan da aka yi ana hira da shi, yake cewa da ya ji Tinubu ya ƙara kuɗin mai, sai ya ji daɗi.
Sai ya ji daɗi. Da ya haka ba ce da ji wani Tinubu ya ƙara kuɗin mai sai ya ji daɗi. To zo na kace yana tausayin talaka. To in Tinubu ya ƙara kuɗin mai ma, wa ya buɗe ƙofar? Shi. Don shi ne albadi, kuma albadi azlam shi ya fara. Shi ya fara. Shi ya imitating ɗinsa ne.
Abin a policy.
A policy ɗin.
Amma abin a implementing ne shi ko abin.
Shi ya implementing yayi. Shi ya fara zuwa da wannan policy.
A cikin budget ɗin da Buhari na ƙarshe. Bai sa subsidy.
Bai sa subsidy. Wannan haka ne.
Abun bakin ciki.
Abun bakin ciki. Duk ɗan Najeriya.
Saboda tsarin da suka yi.
Ƙarin da suka yi.
Matatunmu aka lalata.
Aka lalata.
Kuma duk shekara ana ware musu kuɗi.
Ana ware musu kuɗi na a gyara su.
Kuma kada a gyara saboda ra'ayin da ake buƙata a musguna mata, kuma kowa na da.
To, ka yi hankali ba, ka san kai tsohon jami'in tsaro ne, ka yi hankali ba, suna jin ka wallahi, ta tsohon jami'in tsaro ne, wallahi suna jin ka, kuma kai da karku harka, karku haska kyamara dai.
Saboda in
Abin da haushi kan, wallahi abin da haushi. Amma yanzu na ji wai wai kama an gyara matata ɗaya ta Fatakwal, ana jin wai ba daɗewa ba wai za ta fara aiki. To wai ni ina oil ɗinmu na Bauchi ne kan da aka ce lokacin da Buhari ke kamfe ya ce za a fara producing ɗinsa? Ya magana ta tafi ne? Kun san a nan magana na ce muku is a politics, siyasa ce kuka ki. Wai har an gama komai za a fara, na ce eh, kamfe ne. To ka gani ga shar yanzu, gashi magana yanzu babu ita. So, shugaban da ke da ake ce a musu da'a. A musu da'a. Amma Allah ya saka da ofisa, Allah ya saka. Allah ya saka. Alaikum salam.
Malam, kamar misali matsalar zanga-zanga nan makarantar ATU. Akwai abubuwa sai ka ga wasu abubuwa da yawa suna faruwa amma ba a ɗaukar mataki. Wasu sai su zanga-zanga, kwanan nan an rufe makarantar, an kashe wani. Can wani wasu ne irin yan iska aka saka shi. Suka zo suna ta zanga-zanga har ta kai ma an ɗauki security, DPO, manya-manyan mutane sun sa baki a magana. An tafi.
Ita ba gwamnatin demokuraɗiyya ba gwamnatin musulunci ba, ba yaren da take ji sai menene? Protest da demonstration. In dai don gwamnatin demokuraɗiyya ne, wannan yare take ji, protest, demonstration, kuma duk da yajin aiki, strike. Ba yare take ji sai wannan, in dai ta demokuraɗiyya ne. Amma in ta musulunci ne, akwai ulul halli wal menene wal aqdi. Su waje samu shugaba da ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah, a yi masa nasiha. Ba fa gwamnatin demokuraɗiyya ba. Amma gwamnatin demokuraɗiyya, gwamnati system na America, system na Ingila, ba wani yaren da suke ji sai protest, demonstration and strike. Shine nasihar su. To kai kana rayuwa a wannan zamanin kuma kana against din wannan abin da su suka kawo, shugabannin su suka ɗebo wannan tsarin. Tsarin haka yake.
Kai da shi ya kawo su.
Kuma kai kaya da shi ya kawo su. Wannan wani irin rashin wayewa ne? Su suka kawo wannan tsarin. Muna kwance muna bacci, mun ƙi mun so aka lafta mana shi. Kuma tsarin su protest, demonstration, strike, yajin aiki, zanga-zanga, fito na fito. To ana jin wannan za a ji a meeting na cabinet, to a fa gyara, a gyara, ƙasa ba lafiya. Ko ba ka suke yi ba ne? Su ina ruwansu da ayoyinka? Ina ruwansu da hadisanka? Ina ruwansu da su? Sun ma san su? Su iya dame su? Wallahi idan kai malami ne na addini, ka zama wayayye, ka tafi da zamani. In ka zama can baya, ka zama immovable, ka zama jamidi. Akwai abubuwan da a zamanin manzon Allah ana yin su, zamanin sa bai ana yin su, yanzu ba da yi su ba. Musamman abin da ya shafi menene? Rayuwa. Saboda zamani ya canja. Can zamani ne na doki da jaki da raƙumi, yanzu zamani ne na menene? Jirgin sama, mota, kumbo Apollo, mashin. Tafiyan da aka yi ta da a cikin shekara guda, yanzu a minti 30 za ka yi shi. Shi ne kake so ka da wancan zamani da wannan yadda abu yake tafiya da yanzu.
Sai kake so ka haɗa da wancan? Da Allah kar ku zama jami'ai, don Allah kar ku zama jami'ai. Mu tafi da zamani. Ba kun ce kun kawo demokuraɗiyya ba, kun tilasta mana, kuka kawo da namu tsarin, kuma yanzu muna ƙoƙarin a kawo namu tsarin mu a ce mu 'yan tawaye ne, ko ba haka ba ne? Wala yanzu idan kai magana shari'ar musulunci, kai kira zuwa ga ita, to za a ce za ka yi wa gwamnati tawaye, kuma za a yaƙe ka. Kaga dole da sonmu da ƙinmu an dasa mana demokuraɗiyya. To demokuraɗiyya ma da aka dasa, tsarin da ta ba mu ‘yanci yau mu an hana mu. Wannan wani zalunci ne. Tsarin da demokuraɗiyya ta ba mu dama mu faɗi albarkacin bakin mu, wato an hana mu. Dama tsarin musulunci kan ba a son sa, abokin gaba ne gare su. In kai magana ce maka kai ɗan tawaye ne, kana so ka kawo fitina, dan kai ɗan tsanani ne, ka zama activist, ko ba ka ba ne? Da Allah ku yi mana adalci mana. Tsarin musulunci an hana mu ne, demokuraɗiyyar ma kuma kowa yana da dama ya faɗa albarkacin bakin mu, a hana mu. Nan addinin da kuma sunan shari'a, shari'a kuma da an hana mu mu yi ta, an hana mu mu yi ta ko magana.
To yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi fatali da maganganun Baffa Hotoro da malaminsa Sa'idu Mai Kwano, wanda suka fito suke dinga magana cewa lallai a yi wa shugabanni biyayya, kada a fito kan mambari ana zagin shugabanni ko ana aibata su ko ana faɗan kurakuransu, inda su Baffa Hotoro sun tafi kan wai a je a samu shugabanni a yi musu nasiha. Dr. Idris Dutsen Tanshi an je nuna cewa sam ba zai yiwu ba, ana mulkin demokuraɗiyya ba mulkin gwamnati ba, kuma ku zo mutane ba su yi wa mutane abin da ya dace, a mutane suna cikin tsanani, ana cikin wahala, ku ce wai kada a fito a caccake su, a yi musu, a faɗi abin da yake faruwa. Ce sam ai su ai mulkin demokuraɗiyya irin wannan yaren suke ji, saboda haka ba zai yiwu ba, za su ci gaba da yin irin wa'annan nasihohi ta irin wannan usulubin da sauransu. An ji dai irin yacce ta kasance dai tsakanin shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hotoro, da kuma yacce ya sake baje shugaba Buhari da gwamnati da take ci a yanzu da sauransu. A ci gaba da zamowa a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.